Al-islamu yajibu ma qablahu, tunda ya musulunta kuma duk abin da ya riga ya wuce. To anan shine Ka'abu yayi wannan waƙa, bana su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun thruha lam yafda maqbul. Anan Ka'abu yayi wannan waƙa. Kai a cikin wannan waƙa yana yin ta ya kai inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Saboda jin daɗi sai manzo Allah ce la bal min suyufillahi, ka cire min suyufil hindi ɗin nan, ka ce a'a manzo Allah takobi ne daga cikin takobin Allah, ba takobin da aka yi a Hindu ba. Dan a lokacin aka ce takobi a Hindu aka yi shi, to ba wanda ya bi shi kyau. Saboda haka sai manzo Allah ce la bal min suyufillahi. Kai saboda jin daɗi manzo Allah sai ɗauko bargonsa sai bawa Sa'adu, ya bawa Ka'abu. Sai samu abu yana wurin ya ce Ka'abu, ba ka min da wannan bargo na ba dirhami 10,000? Sai Ka'abu ya ce a'a, ba a zan zaɓi wani a kaina da bargon manzan Allah ba. To an ce da ƙarshe dai Ka'abu bayan ya rasu, Mu'awiya ya sai wannan bargo da manzan Allah ya ba wa Ka'abu dinare 20,000. To idan waƙa ba ta da kyau, manzan Allah har zai ɗauki abu ya ba wa mai waƙa kyauta. Idan waƙa ba ta da kyau, za a yi a gaban manzan Allah ya yi shiru. Nabiyun al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la min wala na'ami. Idan kana gaban annabi, in abin da ka faɗa mai kyau ne, kafin kowa ya ce abin nan mai kyau ne, shi zai fara faɗa. In abin da ka faɗa gaban annabi ba mai kyau ba ne, kafin kowa ya ce wannan abin bai dace ba, to manzo Allah shi zai fara faɗa. Sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Ka'abu wannan bargo saboda jin daɗi. Kamar yanzu inda kaga in wani mai yabo ta ya tsaya yana yabo a wurinmu, mu ta rawar jiki, mu ta kawo kuɗi muna bashi, to manzo Allah shi ya fara yin wannan. Kuma Maulana Shehu Ibrahim ai yana faɗa, ina cewa unazzimu durran fi madihika sayyidi wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqsa. Ya Rasulullahi, a tsara yabo a cikin kyawawa a cikin yabanka, da a ce saurayi ne ni wanda na iya rawa, da ana yabanka ya Rasulullahi da na yi rawa. Haka shi Ibrahim wani wuri kuma yake cewa ina yaban ana wa ta zuku ya aruni ihtizazu mawaddatin bi zikraka, ya aruni ihtizazu mawaddatin faruhi bi jismi ta'irun sakana alqafasa. Ibrahim ce idan ana yabonka ya Rasulullahi, wato ji nake yi ina rishi ina kadawa, kuma ji nake rai da ke cikin jikina kamar zai fita, kai ka ce dai tsuntsu da aka sashi a cikin keji. Sau da haka waƙa kenan ta yabo manzo Allah. Kuma wata ran da Ka'ab bin Zuhair ɗin nan da Hassan bin Sabitin a tsakaninsu suna musu, Ka'ab yana cewa ya fi Hassan iya waƙa, Hassan bin Sabit yana cewa ya fi Ka'ab iya waƙa. Ana haka sai suka je wajen manzo Allah, suka je wajen manzo Allah, ya Rasulullahi, mun zo ne muna musu, Ka'ab ya ce ya fi ni iya waƙa, ni kuma na ce ya fi shi, ya na fi shi iya waƙa. Sai manzo Allah ce to dukkan ku mun waƙa in je. Ka'abu shine ya fara waƙar, ya fara wannan waƙa, inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Ya gama wannan waƙa sai manzo Allah ce to kai kuma Hassanu kai in ji. Daga cikin waƙoƙin shi Hassan bin Sabit ya cewa fa in abi wa walidahu irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Haƙiƙa ubana da mahaifinsa da uwata da mahaifiyarta da mutunci na, na sa su garkuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taɓa manzan Allah zan kare martaba manzan Allah da mutuncinsa da uwa da uba da abu da na mallaka. Sai manzan Allah ya ce a Hassanu ka fi Ka'abu iya waƙa. Kaga manzan Allah ya tabbatar ba wani abu ne da malamai suka ce hadisi ba, alqaulu wal fi'lu wat taqrir. Abinda manzan Allah ya faɗa hadisi ne, abinda manzo Allah ya tabbatar aka yi a gabansa hadisi ne, abinda manzo Allah Ya aikata, hadisi ne. Kuma wataran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya da lafiya, sai Sayyidina Abubakar ya ji labari manzo Allah bai da lafiya. Sayyidina Abubakar sai ya tafi ya je ya gaida manzo Allah. Yana zuwa ya ga halin da manzo Allah yake ciki saboda soyayyarsa da manzo Allah. Abubakar yana komawa gida, shi ma sai ya faɗi ba lafiya. Saboda me? Saboda masoyinsa baya da lafiya, sai ji shi ma baya da lafiya. To ana nan kuma sai aka ji aka manzo Allah ka ce, ya Rasulullahi, ai Sayyidina Abubakar tunda ya zo ya gaishe ka ɗin nan, shi kuma yana gida ba lafiya, yana ta a kwance. Sai manzo Allah shi ma sai ya ce, ah, ai shi ma bai ga ta zama ba, sai ya ji ya warke. Sai ya ce ba zai iya in ba ya je ya ga Sayyidina Abubakar ba. Sai manzo Allah ya tashi ya je duba Sayyidina Abubakar. Yana ganin manzo Allah ya shigo ya zo ya gaishe shi, shi kuma shikenan sai ya je ya warke. Shine Sayyidina Abubakar yake waƙa yake cewa maridal habibu fazurtuhu famarartu min asafi alai shufiya alhabibu fazarani fashufitu min nazari ilai. Wannan waƙa ta Sayyidina Abubakar, ya ce masoyi shine manzan Allah ba ya lafiya, ni ma da naje na gan shi na ga halin da yake ciki, shi ni ma sai na kama rashin lafiya. Masoyi shine manzan Allah ya samu sauƙi ya warke, saboda ganinsa ya samu sauƙi, ni ma sai na samu sauƙi. Da haka Shehu Ibrahim yake cewa dabibi siqami ahmadun nur muqsitu jamilun jalilun lam yakun mislu qattu. Ciwo na manzan Allah, magani na manzan Allah, likita na manzan Allah. Idan ina ciwo da na kama yaba manzan Allah sai in ji na ji sauƙi. Idan ina ciwo ina neman magani, kama yaban manzan Allah sai in ji na samu sauƙi. Saboda haka wa inna shifa'i fi siqami wala garwa madihu habibillahi man la lahu sharwa. Warkewa ta a ciwo shine yabon manzo Allah. To wannan takaitaccen bayani kenan game da waƙa a addinin musulunci. Sai tambayarsa ta biyu inda yake cewa menene fifikon Alƙur'ani da Salatul Fati? To ai abin a bayyane yake, ba wani abu da ya kusa da Alƙur'ani bare a ce ya fi shi. Akan ci wai Shehu Tijjani Salatul Fatihi wai ta abu Alƙur'ani. To duk wanda ya wannan kazibun wa muftarin, ƙarya yake yi, ya ƙirƙira ne, a ina ya gani? Inda Maulana Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ya faɗi wannan magana akan Alƙur'ani da salatin Annabi a Jawahirul Ma'ani shafi na 175 da biyar. A nan Shehu Tijjani ya karkasa halayen masu karatun Ƙur'ani. Masu karatun Alƙur'ani sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda a wurinsa babu abin da ya fi ibada a wurinsa kamar yadda Alƙur'ani. Na farko, arifin Allah, masanin Allah, wanda idan yana karanta Ƙur'ani yana ji kamar ana karanta mai daga halar Allah ne. To shi irin wannan dama ba a magana amru da nahayu a wurinsa, dama baya wani abu sai abin da Alƙur'ani, baya barin wani abu sai abin da Alƙur'ani ya bari. To mai karatun Ƙur'ani na farko kenan. Shehu ya ce mai irin wannan hali ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta ya fiye ibada da komai, ya fiye ɗauka ya salatin Annabi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi ya san ma'ana Alƙur'ani, yana kwaikwai duk abin da Alƙur'ani ya umarni da shi yana yi, duk abin da Alƙur'ani ya hani da shi yana hannuwa da shi, amma matsayinsa bai kai wancan na farko ba, bai kai arifu billahi ba. To shi ma ya yi ibada da Alƙur'ani ta fi yin ibada da dukkan wani abu. Na uku, wannan bai san ma'anar Ƙur'ani ba, kawai yana karanta shi ne a harshensa tar tar tar, bai san fassararsa ba, bai san ma'anarsa ba, amma yana ƙoƙari duk abin da Alƙur'ani ya umarni da shi yana yi, duk abin da Alƙur'ani ya hana da shi yana yi. Na uku kenan. To wannan shi ma ya yi ibada da Alƙur'ani ya fi ya ɗauki wani abu ya yi ibada da shi. To sai na huɗu shine inda magana take.
Bai san ma'ana Alƙur'ani, karanta shi yake kurum. Duk abin da Allah ya hana yana faɗa masa, duk abin da Allah ya umarni da shi baya yi. To wannan na hudun nan shine Shehu Tijjani ya ce a wurinsa da ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta, gara ya karanta Salatul Fati. Ba cewa ya fi Salatul Fati ba. Me yasa? Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ruba qari'in lil qur'ani wal qur'anu yal'anu. Da yawa wanda yake karanta Alƙur'ani, Qur'ani na tsine masa. Kai mutane sun kawo ajiyarsu sun baka, an zo gobe malami ne kai, an zo gobe ina ajiyar nan, ka cinye, kuma ka zo ka ɗauko Alƙur'ani, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat ila ahliha, an baka kuma kai baka mai musu ba. Allah sai Qur'ani ya ce kai ko Allah ya tsine maka. Musulmi yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana karatun Qur'ani, ka hau munbari ka ce mushriki ne, ka ce kafiri ne. Ka zo ka ɗauki Alƙur'ani yana cewa fala'anatullahi alal kazibina, kana karanta ne sai Qur'ani ya ce kai ko Allah ya tsine maka. Mutum na sallah, na azumi, na zakka, na hajji, na karanta Qur'ani, na umra, na komai na alkhairi, ka ce mai mushriki, ka ce mai kai ko Allah ya tsine maka. Mutum ya zo zai wuce, ka taɓo shi, ka nuna shi, ka yi zumɗansa, kuma ka gama ka zo ka ɗauki Alƙur'ani, wailul li kulli humazatin lumaza, sai Qur'ani ya ce kai ko Allah ya tsine maka. Yanzu fa wani ya wuce, kai mai kaza, kai zumɗansa, kai da shi, kai kaza, kuma ka ɗauki Qur'ani kana kai ko Allah ya tsine maka. Wala taqrabu zina, ka gama maganganunka, ka je ka yi zina ko ta ido ko ta zina ta haƙiƙa, kuma ka dawo ka zo ka ɗauki Qur'ani kana karanta. Qur'ani ya ce wala taqrabu zina, ba ma ku yi ba, la taqrabu zina ya ce ka zo kana karantawa sai Qur'ani ya ce kai ko Allah ya tsine maka. Amma salatin annabi babu a kowane hali, kana da tsarki, baka da tsarki, a tsaye kake, a zaune kake, ka tashi daga bacci, salatin annabi ba da lokaci ba. Duk wanda ya salatin annabi ɗaya, Allah zai masa 10, kamar yadda muka sani a cikin hadisi. Wanda ya 10 Allah zai mai 100, wanda ya 100 Allah zai mai 1000, wanda ya mai 1000 za su shiga aljanna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tambayarsa ta biyu da ya magana akan wai me ban falfalar Qur'ani wai da Salatul Fati. Wannan ko kaɗan, Qur'ani zancen Allah ne wanda Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tambayarsa ta uku inda yake cewa wai kan ji madihai irin su Sisa idan suka zo yaban Shehu a wata waƙarsa, wato yana nufin waƙar nan ta Shehu Abdulkadir Zaria, wai a wani wuri za ka ji suna cewa wai Shehu manzon Allah ne, ko inda yake cewa urital ayatul kubra Rasulullahi barhamu, wai ana faɗa ana ce Shehu Ibrahim manzan Allah ne saboda gashi nan an ce urital ayatul kubra Rasulullahi barhamu. To saboda haka ba Rasulullahi barhamun zaka ɗauka ba, sai ka faɗi ainihin baitin gaba ɗaya, ka ce me ake nufi da wannan baiti urital ayatul kubra Rasulullahi barhamu, ba ka ɗauko ƙarshen baitin ba. Dama mafi yawa haka mutanen banza suke yi, idan suka tashi za su ɓata abu, ko su ɗauko ƙarshensa, ko a ɗauko farkonsa, ko a ɗauko tsakiyarsa. Maimakon a ɗauko shi a haɗe, a sai a ɗauko inda suke da point inda suke so su ɓata abu, to nan za su ɗauko, kamar inda za su ce an ce Rasulullahi barhamu. To mu a duk inda muke a kalmar shahadar ba za ka ji mun ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. A kiran sallah ba za ka ji mun ce Shehu Rasulullahi ba. Haka duk sauran inda ake kiran ake haɗa shahada ba za ka ji mun sa Shehu ba. Saboda haka wannan baiti na Shehu Abdulkadir Zaria, Allah ya ƙara masa rahama, ma'anar wannan baiti urital ayatul kubra, ya ce an nuna maka ya Shehu Ibrahim, urita an nuna maka al'ayata aya al-kubra babba. Wacce ce ayar da aka nuna maka? Rasulallahi, manzan Allah shi aka nuna maka ya Shehu, aya babban nan. Barhamu daban take, Rasulallahi daban.
Barhamu daban, ma'ana ya barhamu. Urita, an nuna maka, al'ayata, aya, al-kubra, babba. Wacce ce aya babba? Rasulallahi, manzan Allah shine aya babba. Ya barhamu. Saboda haka idan muka koma wajen fakkinta, Ibn Malik mai Alfiya yana cewa game da ra'a da alima, ce ra'a yana ta'addi ga mafu'uli biyu, alima yana ta'addi ga mafu'uli biyu. Amma idan ra'a da alima aka ƙara masa hamza ya zama ara, ya zama a alama, to zai yi ta'addi ga salasati mafa'il. Ko yana cewa ila salasatin ra'a wa alima adda idza sara ara wa alama. Ra'a da alima yana ta'addi zuwa ga mafa'uli uku in sun zama ara da alama. To idan ka zo fakkin sai ce urita. To wani abin kuma suka ce idan fi'ili yana ta'addi ga mafu'uli biyu ko yana ta'addi ga mafu'uli uku, to idan aka gini fi'ilin ga majhul, to mafu'uli na farko za a yi mai rufu'a, sauran mafa'ulan na biyun ne ko na uku ne sai ya buƙa mansuban, sai a basu mansubai. So haka idan ka zo kira za ka yi in ka zo urita, uri fi'ili ne mabni lil majhul, ta damir rafi ɗin nan shine na'ibul fa'il uri ɗin nan. Al'ayata shine mafu'uli na biyu, wannan ta din shine da mafu'uli na farko na uri, amma da yake an gini uri din ga majhuli, to damirin ya zama na'ibul fa'ili. Al'ayata shine mafu'uli sani na uri ɗin nan. Al-kubra kuma sifa ce ga aya. Rasula, rasulallahi, rasula shine mafu'uli thalith na ara. Barhamu kuma munada ne, ya barhamu. To haka fakkin wannan baiti na shugaban maulanmu Sheikh Abdulkadir Zaria. Sai tambayarsa ta ƙarshe huɗu, inda yake cewa menene wai karama da mu'ujiza? To abin da ake cewa karama abubuwa guda shida ne. Akwai abin da ake cewa irhasi. Abin da ake cewa irhasi, duk abin da ya faru ga annabi tun ba a aiko shi annabi ba. Misali, manzo Allah tun kafin a aiko shi annabta, sanda Khadijatu ta aiki manzo Allah kasuwanci da idaran ta Maisara, duk inda suka tafi Maisara sai ya ga girgije da inuwa. Duk inda suka je sai ga wato itace na masa ya zo na cikin itace inuwa, rana ta nemi inuwa, abubuwa dai na keta al'ada ya yi ta gani Maisara tare da manzan Allah. Da ya dawo yake gawa Hadiza. Kaga lokacin ba aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan abin da ya faru ga annabi kafin a aiko shi, to shi ake cewa irhasi. Mu'ujiza kuwa ba abin da ya faru ga annabi ba an aiko shi. Annabawa dukkan suna da mu'ujizozi. Bil mu'jizati uyidu takarruma wa ismat li kullin hatima. Haka mai Jawhar Tauhid ya ce annabawa Allah yana ƙarfafa su da mu'ujiza, kuma ta isma ga annabawa. Wannan ita ce mu'ujiza. Kamar manzo Allah an zo wurin an da yaƙi, an zo za lokacin sallah yayi babu, manzo Allah ya ce a kawo ƙwarya, aka kawo ƙwarya, manzo Allah ya sa hannunsa a ciki. Abin da aka adanta a ga jini na zubowa, sai aka ga ruwa na zubowa a cikin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rundunar yaƙi suka sha, suka yi guzuri, aka yi sallah. To wannan mu'ujiza ne, ruwa ya fito daga hannun ɗan adam. Da sauran mu'ujizozi kamar yadda muka sani. Kuma kuwa Allah yana ba da ita ne ga bayinsa na ƙwarai. Bambanci na karama da mu'ujiza, ita shi mu'ujiza akwai tahaddi a cikinta, amma karama babu tahaddi.
In kai annabi ne, kamar yadda wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai musulunta, amma sai manzo Allah ya kirawo wata, wata ya taho ya tsage biyu, na ɗaya ɓarin ya shiga ta hannun rigarsa na dama ya fita ta hagu, ɗaya tsagin ya shiga ta hagu ya fita ta dama. Da gaskiya manzo Allah ya ce in ne haka zaka ba da gaskiya? Ya ce eh. Manzo Allah ya kira wata, wata ya tsage ya shiga ta dama ya fita ta hagu, ɗaya tsagin ya shiga ta hagu ya fita ta dama. Ka gani ko? Ya ce, sai ce ya manzo Allah na gani, amma a bari sai matafiya sun zo washe gari a tambaye su daddare lokaci kaza mai suka gani. Duk da fa an masa hakan bai yadda ba. Kaga ya zo da ni ya kure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ake cewa tahaddi. Saboda haka sai da gari ya waye matafiya suka shigo gari, aka tambaye su lokaci kaza ya me kuka gani jiya da dare? Suka ce eh, lokaci kaza muna tafiya mun ga wata ya rabu biyu ya yawo ƙasa. Sannan ya ce to ashhadu annaka rasulullahi, sannan ya ba da gaskiya. To wannan mu'jiza kenan. Kuma karama ita ma ce ake a Qur'ani, karama tabbatacciya ce a cikin hadisi. Mai jawhar tauhidi yana cewa wa asbata lil awliyal karama wa man nafaha fanbizan kalama. Saboda malamai ahlus sunna sun tabbatar da karama wali, wanda duk ya kore karama ga waliyai to kai ma ka je da zancensa. Saboda haka mun ga karama ga Maryam a cikin Alkur'ani, kullama dakhala alaiha Zakariya wal mihraba wajada indaha rizqa. Kaga ka gani ko Alkur'ani, qala anna laki hadha, qala huwa min indillah. Duk Annabi Zakariya ya je wurinta, in lokacin damuna ne sai ga abin da ake samu a lokacin rani, rani ne sai ga abin da ake samu a damuna. Ina kika samu wannan? Daga Allah ne. Ga wannan karama ne gare ta. Kuma Sayyidina Umar yana daga cikin karamarsa, yana huɗuba wataran a Madina, a kwamandansa yana Nahawanda, yana yaƙi, yana huɗuba, yana cikin huɗuba sai sahabbai suka ji manzala Sayyidina Umar yana cewa ya sariyatul jabala man taraka alhazma zalla. Ya Sariya, ka ɓoye bayan dutse. Sariya, ka ɓoye bayan dutse, ka ɓoye bayan dutse. Daga Madina yana huɗu ba ya ji, ya gan shi aka ya gan shi ya faɗa. Sai da aka gama sai suka tambaye shi, suka ce ai ina huɗuban nan na ga abokan gaba sun biyo za su samu Sariya, za su afka masa, shi ne na gaya masa ya ɓoye bayan dutse, yana bayan wani dutse ne. Sannan Sariya ya ɓoye a wannan bayan dutse ya tsira. Kaga wannan karama ce na Umar. So, wannan shine bambanci tsakanin karama da mu'jiza. Bayan wannan akwai istidraji, akwai ihana. Istidraji shine yawa sharaɗi na karama, abinda zaka ce wannan abinda ya bayyana ga wannan mutum karama ne, istiqama. Idan mutumin da aka ga irin wannan abu da ke ta al'ada ya gudana a hannunsa, to sai mu dube shi magani yaya mustaqimi ne ala siratal mustaqim, yana aiki da Alqur'ani, yana aiki da hadisi, yana bin umarnin Alqur'ani, yana saba musu. In yana yi to karama ce, in ko baya yi istidraji ne Allah yake masa. Wannan shine bambancin karama da istidraji. Ihana kuwa kamar abin da ya faru ga Musailamatul Kazzab. Lokacin aka ga Musailamatul Kazzab manzo Allah ya zo wajen wata rijiya mai ruwan zartsi, manzo Allah ya tofi a cikin wannan rijiya sai ruwan ya zama ruwan daɗi. Shi ma Musailamatul Kazzab da ya da'awa annabta sai ce shi ma a nuna masa rijiya, shi ma zai yi tofi Allah ruwan ya zama na daɗi kamar yadda annabi ya yi, shi ma zai nuna karama. To ya aka yi aka kai Musailamatul Kazzab wajen wannan rijiya, da ya je ya tofi a cikinta, maimakon ya zama na daɗi sai ruwan ya kafe. To kaga wannan a Musailamatul Kazzab wannan ihana ce. Saboda haka abubuwa haka suke: irhasi, mu'jiza, karama, istidraji, ihana. Haka abubuwan suke a jere. Saboda haka Da wannan takaitaccen bayani da muka yi, Allah sa 'yan uwa sun amfano da wannan abu da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya suna. Dala, akwai wani ɗan ƙaramin yaro nan da aka kawo, wanda ya san ya zo da yaro, da Allah ya lalubi 'yan ƙungiya, 'yan agaji domin ya karɓe su. Zan miƙa abin magana ga babban bako mai jawabi a Sayyidi Bashir Barham, amma kafin sannan ina neman Sayyidi Hamisu Mai Annabi domin ya buɗe ko ya masa sharar fage. Minti 4.
Annabi Muhammadu.
Ka rikice in ƙwace.
Annabi Muhammadu. A haba, maulidi muka zo fa. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa farko sunan Allah, mai tsaro, mai tsari, shakira, shajira, ɗayan da ya gama komai da mulki, wanda yake dole ba a yi masa dole, wanda yake mulki a mulkin ma baya neman mataimaki ko waziri da na'ibi balle a gane sirrin masarautar, wanda yake yanda yake so ga wanda yake so a san da yake so irin yadda yake so. Wannan sarki mai ji da isar mulki nake roƙo akan ya kwarara salati ga annabin jiya, annabin yau, annabin gobe, wanda yake burge kowa ɗin nan, abun adon yan birni, kowa da shi yake kwalliya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake Allah ya kwarara salati ga cikakken balaraban nan, dan birni, wayayye, tsayayye, annabin da bai karkace ko ya tasgaɗe ba.
Sallallahu
Roƙo nake a ƙara salati ga annabin nan mai yalwar goshi, mai shimfiɗe ɗan gashin gira, mai dara-daran ido, mai dogon siririn karan hancin da ya tsaya tsakiyar fuskarsa, mai wani irin yarfiyar gashin baki, mai haƙori da haske wane kan ruwa, mai dogon wuya, cikakken namiji, kyakkyawan nan uban kyawawa, wanda kyau ɗin ma yake neman madadi a ina azil madadin Muhammadin Rasulullahi. Roƙo nake a ƙara salati ga wanda yake gwada wa isa bata isa ba, wanda dan isa an cire ido ran Uhudu ya ɗau idon ya mayar, kai an sare hannu ma ya ɗau hannun ya jona, ya shafa sanko na Abu Mahzura, take gashi ya fito, an nemi ruwa an rasa, ya zuba shi ya manzon da yake kallon gaba ko ba sai ya juya ba, wanda yake taka dutse da kafa ido, wanda in ya ga dama yake aiken jaki, jakin ya je ya dawo lafiya bai san kwanci ba. Wa kenan uban mamaki, mai bai mamaki mamaki, Muhammadun Rasulullah. Abun kallo ina kallon ma ya tsaya ya kallo gawa ga annabin da ba a gaba da gaba da shi, wanda baya durƙusawa ƙofa in zai shiga, wanda yake ɗiban ruwa a rijiya ko ba da guga ba, wanda yake kamshi ko bai sa turare ba, wanda a masoyansa babu dan wuta, wanda salati, wanda ba a karɓar sallah dole a haɗa sallah da gaisuwa gare shi, wanda ba wanda zai bi Allah sai ta ƙofarsa, wanda ya tare kan wanda bai so shi, wanda ya fi kowa cikar matsayi. Ina nufin annabin da wallahi tallahi billahi shi kaɗai ne original, kowa photocopy ne, dan shi kaɗai yake. Karimun mukarramun sayyidin musayyidin sabirin masaburin shakurin shakirin halimun mahalumin sahadin sayyidin aminin mamunin nasirin mansurin arifin ma'arufin taqiyyin muntaka shafi mushaffa. Ya fi gaba gaba billahi faɗa ma hakikaninsa shi. In ka so shi ma oho, in ka ki san nasa ma oho, dan shi hukuma ne, ya isa isarwa yake, ya cika cikarwa yake, ya ɗaukaka ɗaukakarwa yake, kuma dole shi kai da shi Allah zai kula ka. Annabi ne da yake gwanjan ni'imar Ubangiji, wanda dan gata shi kaɗai yake, annabin kansa, annabin kowa, annabin annabawa, annabin Shehu Ibrahim. Maza abin labari. Dan baiwa kadimul Mustafa na kaula habu rabbina wasilata ila rabbuna katimatul muhaqqiqina fasihul lisan kanzul awliya'u sahibul waqati takobin saran wuyan arna. Barhama zuma ne, in ka ji mutum bai ji daɗin sa ba, dama can bai ɗanɗana shi ba. Rana fitila ta Allah na ƙauye da birni a haska musu haske maganin duhu taska ta san Allah ya gurratul ummatul muhammadiyya Abu Ishaqa in yas Abu Lalla Ashi Ibrahim kogin.